Rahmanir Rahim. Wa zai farta kashi na 18.
Piano on the beat.
Amma ki bari zan miki waya 10 minutes before yanda ina zuwa kin ƙarasa na ci da zafi. Ka ci a ina? Ka bari zan aiko maka. Bana cin indomie idan ta shiga wani kwano ba plate ba daga tukunya. Ki yi haƙuri, zan zo na in ci. Anwar ta kira sunansa, ya kalle ta. Bilkisu, shi ma ya faɗi nata. Idan na tambaye ka zaka bani amsa saboda Allah? Ya ɗan yi ‘yar dariya. Insha Allah. Me yasa yake son takura min bayan ga waɗanda ke son attention ɗinka ka ƙi basu, sai ni da ban neme ka ba? Ya faɗa murmushin fuskarsa, ya zuƙi iska ya hurar. Saboda ke ce best friend ɗita. I'm more comfortable with you than any other girl in this school. Ta yi shiru, ya kalle ta. Ko ba wannan amsar kike son ji ba? Ya ƙarasa maganar yana dariya. Ta kalla mashi harara. Kin san fa a tarihi abincin ki ɗaya na taɓa ci duk school ɗin nan. Apart from Sadiq da ke mana girki, sometimes da Abdul mai indomie. Yanzu kuwa I don't think ko na Sadiq zan ƙara ci. Ta zaro ido, sai nama naki zan ci. Gaskiya gara na faɗa miki, za ki ringa mana girki once in a day ko twice idan kina da lokaci. Amma ka ɗebo dalaba gammo. Ya kwashe da dariya. You are my personal person. I'm sure you will do it. Ba zan yi ba. Na ji ba za ki ba, shikenan, amma gobe zan ci indomie ko? I, amma daga ita kar ka kuma cewa dan ba za ka samu ba. Ya yi murmushi. It's alright ai. Zan koma ciki, na gaji da tsayuwa. To mu je, ga bench a can mu zauna, akwai saƙon da zan faɗa miki. Tana son mishi gardama, tana tsoron ya ƙara damƙarta. Ta yi ɗan jim, ya tsare ta da ido. Mu je, ta faɗa a hankali. Kai, amma fa kin bani mamaki, na ji daɗi sosai ko ke fa? Ai gardama ba ta da amfani. Suna tafiya yana surutai kamar ta shaƙo wuyansa take ji. Suna niyyar zama wayarsa ta yi ƙara, ya ɗauka. Hello. Ya zauna tare da mata nuni da hannu alamar ita ta zauna. Ta ɗan raɓa can ƙarshe a dosane. Ina jin ka, ya faɗa kai tsaye. Ta ɗan saci kallonsa, sai ta ga hankalinsa na babbar wayarsa. Yana latsa a lokacin ne ta lura da iPhone 11X Plus yake riƙewa. Ta ɗan zaro ido tana satar kallonsa. Wai ita yau wannan tsadaddan yaron ke bi? Ikon Allah, ina ma zai furta yana son ta? Wallahi za ta bashi amsa da gaggawa. Har yanzu tana waswasi, shin da gaske friends ɗin ya tsaya ko kuwa ita ya mayar friends? Ko in jarraba cewa ina son sa? Tab, idan kuma ce baya so na, hakan ya kawo ƙarshen friendship ɗinmu? Ko yanzu a tafi a haka, na san wasu za su yi ta misunderstanding irin su useless Mufida. Ko banza dai, a fidima na bar record. Ke ki ci kanki, tub ya tofa mata miyau. Ta firgit, inna lillahi. Ta sa hijab tana gogewa. Wannan wani irin ɗanyen wulaƙanci ne haka zaka tofan yawo? An tofa, sai tsananin da ido kike yi kina kallo na? Ya harare ta. Bata san lokacin da ta yi dariya ba. Lalle wanzami baya son jarfa. Kai duk kallon da kake yi min na ce mi? I, a ni bana munafurci ne, ba munafurci nake ba. Ke kuwa sai kin lura bana kallon ki, sai kina ɗan sacewa kina ta doka tsoki. Ya ƙyalƙyace da dariya. Ke ba kya gajiya da hijab kamar matar liman? Kai kuma ba ka iya gani ka ƙyale ba? Ya langabar da kai. Dan Allah gobe ki sa gyale ki fito idan na zo cin indomie ɗin. Ba ni da gyale a nan ko? Abuja kina magana ta makale ta bi shi da kallo. Abuja ma bana sawa, ni niƙab nake sakawa ko gida. Dan Allah Bilkisu. Ta kalle shi, kai bana sa gyale fa. Saboda me? Saboda ina kishin mijina. Waye mijinki? Mai rabo. Ta faɗa tare da ɗan kallonsa. Ya murmushi, lalle ya more ko wane ne. Ta ce hmm. Amma fa mijinki zai sha rigima ko? Ta ce tana murmushi. I mana. Hmm. Kai ma matarka za ta rigima. Ni ina da rigima ne? Ƙwarai kuwa, wace iri? Naci, magiya, damuwa, kai komai ma, amma kuma I'm sweet ko? Ta harare shi a chewing gum. Ya ƙyalƙyace da dariya. Tashi mu je ki shiga gida, idan kika biye mun zan iya kwana haka da ke ban gaji ba. Ta yi zumbur kamar tana jira. Ya mata kallon ƙasa-ƙasa har ta ji ‘yar kunya. Ta ɗan juya tana murmushi. Kin gaji da ni already ko? Mm. Yi mana. Hmm. Ta ce, zan tura miki assignment ɗin nan ta WhatsApp, kin ji ko? Har ka yi? Ya murmushi kawai. Har bakin ƙofa ya raka ta sannan ya ce, okay, have a pleasant sleep. Same, ta faɗa tare da shigewa. Ta biya ɗakin su Aisha ta ɗauki key ta wuce. Ƙagare take ta ga turarukan da ya ce, ai kuwa ta gansu don tsadaddu ne designers ɗin. Kai Anwar babba ne, ta faɗa tana juya ɗaya wanda ya fi ɗaukar hankalinta. Mashin ya hau bai kira Sadiq ba. Kai yanzu ka gane firar dare ko? Kai kuma ka gane sa ido, nonsense, ya kai mashi duka. Allah Anwar kai munafiki ne. Ya ce da dariya, kai Allah ne ya fidda ni da wuri. Ina zuwa na tarar da Mufida ta janyo gardawa za su daki Bilkisu. Ya ɗauki waya ya fara neman ta. Da gaske? Sadiq ya faɗa yana mamaki. Wallahi yarinyar ba ta da tarbiyya, kaga ina kira ta ki ɗauka, gobe zan buge mata wurin na ƙarshe, idan kuma bata ji ba na sa a kore ta ko waye ubanta. Anwar ka bi sannu, fitina kwance take. Sannan yarinyar nan kada ka takura mata fa. Naji, ya faɗa yana ƙoƙarin tuɓe kaya.
Washe gari ta tashi da wani ciwon ciki mai tsanani, ta kasa zuwa class. Suleiman na ganin an gama lecture sai kira ta saboda ya san ta dawo. Anwar na bayansa, ko da ya ga ya sa waya a kunne sai ya ƙura mashi ido, ya san tabbas Bilkisu yake nema. Hello, lafiya dai ko? Na ji murya kamar mai bacci, kamar kuma wacce bata da lafiya. Ciki, subhanallahi. Anwar na jin haka ya zumbur ya miƙe ya ce, "Zo mu je, Sadiq." Sauri yake yi sosai, Sadiq ya fito da gudu. Ina za mu je? Bilkisu ce bata da lafiya. Me ya same ta? Kamar na je na ambaton ciki, it might be ciwon ciki. Suna zuwa bakin titi ya ce, "Tare mai Napep ka taho da shi." Ya tsallaka da sauri. Allah ya rufa mata asiri, akwai doguwar riga a jikinta. Aisha na ta faman dama mata oat ya shigo ɗakin. Kanta ba kallabi, gashi ya bazo a gadon bayanta. Ta kifa kai a filo tana ta murƙusu su. Aisha kuwa daga ita sai shimi ya faɗo ɗakin. Duk suka firgita. Aisha ta yi saurin janyo bargo, ko kallon ta bai yi ba ya zauna bakin katifar. "Ciwon ciki ya damun ki?" Ya faɗa yana kallon Bilkisu cikin damuwa. Firgi ta ɗago tare da janyo towel da ke kusa da ita da filon ta rufe kanta. "Anwar, me haka?" Ta faɗa da ƙyar. Ya doka tsoki, "Tashi mu je asibiti." "Ba sai na je ba, na sha magani." "Tashi mu je hospital," ya faɗa cikin ɗaga murya. Ta kalli Aisha, ita daman su kawai take kallo. Cikin ya ƙara katsawa, ta rintse ido tare da duƙewa. Ya ɗago ta da ƙarfi ya kalli Aisha, "Ina hijab ɗinta?" Wayarsa ta yi ƙara, ya ɗauka. "Sadiq ya. Kana ina ne?" "Gani a bakin gidan, ban ganka ba." "Okay, ina zuwa." Ya kashe. Tana son magana amma ta kasa saboda murɗawa da cikin ke yi. Ya taimaka ma Aisha suka saka mata hijab ɗin, kawai sai ya sungume ta. "Yi sauri ki fito," ya faɗa yana ƙoƙarin fita da ita. Sadiq ya zaro ido, "Wai ciki ka shiga? Ciki ka shiga?" Seriously, ta yi fainting ne. Aisha ta fito da gudu riƙe da kofin oat. "Sadiq, ka same mu Sima Hospital," ya faɗa. Ya kalli mai Napep, "Mu je Sima." Suna zama ta janye jikinta daga nashi, ta ɗora kanta bisa kafaɗar Aisha. Bai bi ta kanta ba, ya ce, "Aisha, me ta ci ne?" "Bata ci komai ba, dama haka take fama da shi ciwon cikin." "I, tana da wani maganin take sha ne?" "I, amma dai baya lafawa da wuri." "Wani irin ciwon ciki ne haka?" Ta yi shiru kawai. "Kin ji?" Ta ce, "Hmm." Daman duk wata sai ta yi? Bai gane ba ya kalle ta, "Duk wata kuma?" I. Ya kalli Bilkisu, "Kin taɓa zuwa asibiti an miki test?" Ta yi shiru kawai tana murƙusu su. Ya ƙara doka tsoki. Ya ɗauki waya, "Hello, yeah, good morning doctor, please. I have emergency patient, are you? Good, on my way." Ya ajiye. Ya kalle ta, "Sorry." Aisha dai ta yi zugum. Bakin gate suka tarar da kujerar ɗaukar mara lafiya. Aisha ta fara sumƙe dariya. Suna sakowa ya ce, "Hau, Bilkisu." Ta yi ƙarfin halin maka mishi harara. Sannan ta dafa Aisha ta ce suka wuce. Ya biyo ta, "Baki lafiya amma baki daina gardama ba ko?" Da shi aka shiga wurin doctor ɗin. "Ka ce ya fita," ta faɗa tana kallon doctor ɗin cikin fushi. Ya ɗan yi dariya, "To ka ji yallaɓai, an kore ka." "Wallahi ba inda zan je, ka mata test, ka yi scanning." Ya fara mata tambayoyi. Ta yi shiru. Aka yi Justin duniya ta yi magana, ta ƙi. Dole Anwar ya fita, yana fita Sadiq na isowa. Aisha na zaune ta yi zugum tana kallon ikon Allah. "Doctor, menstrual pain ne ke damuna, amma bana son ya sani. Ina shan wannan maganin amma baya min. Idan akwai wanda ya fi shi, please help me." Ya ɗan yi murmushi, "I expect it." Ya karɓi maganin, ta rintsa ido tare da dafe cikin lokacin da ya katsa. "Sorry," ya faɗa tare da miƙewa. Ya ɗauko wata allura ya ce, "Amma fa za ta sanya ki barci sosai." Sannan ya rubuta wani magani ya ce, "Gaskiya babu shi a nan sai Kano ko Katsina. Yana da tsada sosai ƙwarai." "Ba komai, rubuta." Burum ya banko ƙofa daidai ya gama allurar tana murzawa. Ta dalla mashi harara. "Doctor, me ta ce yana damunta?" Ya yi dariya, "It is normal, an mata allura, ga magani nan na rubuta. Yana da tsada da kuɗi sosai." Ya karɓe takarda yana karanta sunan maganin. Ya fiddo waya, "Hello, Musba, ga magani nan zan turo maka. A siyo min katan ɗinsa a aiko yanzu yanzu yanzu. Ko ka tado wani ya kawo, sannan ka ce a faɗa maka maganin menene da kuma yadda ake shan sa. Ka je wurin Nagari Pharmacy ka ce ni na aiko ka. Ka ga Hamisa a wurin ma." Ya miƙa mashi hannu, "Thank you, doctor. Tashi mu je. Idan kin haɗa baki da doctor, wannan maganin zai sa na san komai." Idanunta suka fara nauyi alamar allura ya fara aiki. "Allura za ta sanya ta bacci sosai fa." "Okay." Ya ce yana shirin kai hannu ya taɓa ta. Ta miƙe da sauri tare da maka mashi harara. Ya yi dariya, "Kai, yau ina shan harara ne Hamza." Ta fito biyo ta, "Ga oat ɗinki, ki zauna ki sha." Aisha ba ta. "Ka bar shi, zan sha a ɗaki. Mu je please." Ya kalla Aisha, allura aka yi mata mai sanya barci shine ke ɗibar ta, ga idanunta nan sun fara canzawa. Da kun je kada ki yarda ta kwanta bata ci komai ba. Ko na ajiye ta? Ya banka mashi wani mugun kallo. "Wancan mai Napep ɗin da na tsayar kuma fa?" Ta kalle shi, "Ka bi Sadiq ku tafi. Mu sai mu je a Napep ɗin, nagode." Kamar zai yi gardama ya yi shiru, sai kuma ya kaɗa kai. "Okay. Idan kin tashi barcin ki min flashing please." Ta ce to. Ya zaro 2,000 ya miƙa ma direba ya ce, "Mayar da su inda ka ɗauko su." Ya ɗan leƙa, "Allah ya bada lafiya. Zan kawo miki maganin, kin ci ko?" Ta ce to. Tana ta faman limshe ido.
Jinsa take har cikin ranta, ba ta so ya tafi. Ashe shi ma hakan yake ji? Sadiq ya kalle shi, abokin Bilkisu ya kai mashi duka, shi kuma ya tuntsire dariya. Ta kalla Aisha, kin ji? Kin ji yayi waya, maganin da aka rubuta a kawo katan ɗinsa daga Kano? Ta zaro ido, katan? Wallahi. Bilkisu, Anwar ya fara bani tsoro. Ni ma Aisha, Anwar yana bani tsoro. Da na motsa sai ya ce min friend. Ke my friend, wannan abin nasa ya fara wuce shari'a. Ni saboda ma duk na rikice, can ɗaki na bar wayar. Aisha ta yi dariya, ni ma. Wajen ga yadda ya wani faɗo kamar an jefo shi? Ta yi tagumi, tawa ta same ni Aisha. Ta ƙyarkace da dariya, ai sai ma ya furta, saboda tabbas Anwar gab yake da furta miki yana son ki. Alamomi dai sun gama bayyana. Gabanta ya faɗi, ta dafe ƙirji, na shiga uku. Ta kalla mata harara, ba ki son sa ne? Ba ni da wani feeling akan Anwar. He always telling me we are just friends. Just friends. So ina tunanin all this because he likes me. At that shine kawai. Kada ki yaudari zuciyarki wallahi. Kada ki rantse Anwar ba shi da alƙibla. Idan yana so na, let him say it. Idan kuma bai furta ba, I cannot waste my time and wait for unknown. Anwar ɗin ne unknown? Yes, to me he is. Abin da ya tabbatar wa kaina shine ko na ji ina son sa, ba zan taɓa yarda ya gane ba, bari har na ce zan faɗa mishi. No, ba na iya hakan. Daidai sun zo ƙofar gida suka sauka, Aisha ta biyo ta da sauri, ganin ta yi saurin shigewa. Amma saboda Allah ba kya jin kin fara son sa? Ta yi murmushi. Aisha, forget about this, dan Allah ki amsa ni. Ko kaɗan ba kya jin kina son sa? So so, ta maimaita. Suka buɗe ɗaki ta faɗa bisa katifa. To wai ya zan ji idan na fara son sa? Yawan tunaninsa, son ganinsa ko jin muryarsa. Ko me zai yi zaki ga baya baki haushi. Ko da kin fusata zaki ji a zuciya baki jin haushinsa. Kishinsa. Ta yi ‘yar dariya. Please Aisha, fita ki ja min ɗaki, barcin nan ya dame ni. Anya Bilkisu, anya me? To ni dai ki sha oat ɗin. Kada ki haddasa min fitina. An jima dan Anwar sai ke wallahi, I beg go. Zan fita, but please ki sha, zan sha yanzu. Ya dafa kafaɗar Sadiq. Ka ji menstrual pain ke damun Bilkisu. Ka dubi girman Allah, kada ka nuna mata ka san haka. Za ka bata kunya Anwar. Ya tuntsire da dariya, to me yasa ba ta ɓoye wa dakta ba sai uban wa? Shi ba dakta ba ne? Idan bata faɗa mashi rashin lafiyar ta ba, zai san wane magani zai bata ne? Ikon Allah. Sadiq, akan Bilkisu wata rana ƙilan ka da kan ko? Tabbas, saboda ka takura mata da yawa fa. Me abin takura ana? Na dai faɗa maka, wallahi kada ka nuna ka san me ke damunta, za ta ji babu daɗi. Kai na fi so ta saba da halina tun yanzu. Maganar ta maƙale, da alama ya yi siɓil da baka. Finally. Ya gyalla mashi harara, finally what? Nothing, forget, ya faɗa yana dariya. Sixtus. Ya shigo, ya shigo. Kun ji an yi closing school ɗin? Till further notice. Sadiq ya kalle shi, saboda me? Coronavirus. Anwar ya ce hasbunallah, are you serious? Of course, ya faɗa. Anwar ya yi saurin ɗaukar waya ya kira academic secretary. Ya tabbatar mashi, ya kalle shi, Sadiq, is true? Ya zaro ido, na wawo, ya zan yi da yarinyar nan Sadiq? Kamar ya, sai ya shiru. Ya ƙwara mashi ido, Ya buga tsoki ya fita waje. Ya bi shi da ido yana murmushi saboda ya gano inda zancensa ya dosa. Abin da ya tayar mashi da hankali ganin student na ta parking ana buga ma waɗanda ba su dawo ba akan su yi zaman su. Ya kira lambar Bilkisu, gashi tana ringing amma bata ɗauka ba saboda barci ta sanya ta silent mode, da alama ta samu yin barcin. Aisha ta ƙyale ta har kusan ƙarfe 6 ta wuni zungur tana barci. Ko da ta tashi wata azababbiyar yunwa ce ta tashe ta. Ga mamaki ta ga har kula kusa da katifar. Tana buɗa ta ga kuskus da miyar dankalin Turawa, ta yi murmushi, Allah sarki Aisha. Sai da ta ci ta yi nata sannan ta shiga wanka. Tana cikin saka riga Aisha ta shigo, kin tashi? Ta faɗa tana murmushi. Ta mayar mata da murmushinta. Ta nuna mata kula da baki ta ce kin ga alama can. Sai duk suka yi dariya. Yunwa ta tashe ni wallahi, kin taimaka. Ai kin sha barci. Ni ko na san haka na farka na ga 23 missed calls. Tab! Kin kira su ko? Momi kaɗai na kira, sauran sa neme ni idan ya dame su. Wayar ta fara ƙugi, duk suka kalli juna. Ta nufi wayar. Ta ɗan kalla Aisha, Anwar ne. Ta yi ‘yar dariya, ina zuwa, ta juya ta bar ɗakin. Assalamu alaikum, kin tashi lafiya? Amsa sallamar wajibi ne malam. Wa alaikas salam, sai me kuma? Ta yi ‘yar dariya, ina wuni, ya kike, ya jiki? Alhamdulillah. Cikin ya daina ciwo ko kina ji har yanzu? Ba na ji, da sauƙi sosai. Zan kawo miki maganin anjima, kin ji ko? Ka ba da a kawo min mana, saboda ba kya son gani na? Ba haka ba ne ba, haka ne mana. Ba maganin kaɗai zan kawo ba, ai ina son duba jikinki ne. Shikenan, sai ka zo. Za ki iya dafa indomin ɗin?
Inna lillahi, kai Anwar fitina ne wallahi. Ni ne fitina Bilkisu? Ta zaro ido, kai haƙuri wallahi, maganar zuci ce ta fito. Da kyau, ashe a fili kike nuna ba wani abu ba ne. Kina can kina zagi na cikin rai ko?
A'a wallahi, imana, gashi kin kira ni da fitina, dan Allah ka yi haƙuri, ba zan yi ba. Ya fara faɗa kamar da gaske, yana son ya ga how much she care about him. Kina da fuska biyu kenan, Bilkisu. Wato a fuska kike nuna min. Anwar, ka yi haƙuri, ba zan yi ba na ce. Ba za ka yi haƙurin ba? Gabansa ya faɗi ya tuna faɗansu na baya. Ya saurin cewa, zan yi amma ba yanzu ba, sai yaushe? Sai na zo an jima kin kalle ni kin bani haƙurin da gaske. Ta yar dariya, wannan na ƙarya ne da alama, ya faɗa. Shikenan, sai ka zo. Ya kake son Indomie ɗin? Ki bar shi kawai, bana ci. Dan Allah ka yi haƙuri. Na ce ban haƙura ba. To ka faɗa min yadda kake son Indomie ɗin. Ka san kowa da yanda yake son dahuwar Indomie. Ki min yadda kike dafawa idan za ki ci. Ƙarfe nawa za ka zo? 8. Ya faɗa yana yar dariya, ko na yi late? Ta ɗan harari wayar kamar yana kallon ta, kawai ta yi shiru. Kin yi shiru kina ta ɗuran zagi a zuciya ko? Kai Anwar. Yi mana, a'a wallahi. To faɗan da kika yi shiru me kike cewa da zuciyarki ta saƙa maki? Ta kyarkace da dariya, kai ni kam na bani. Yayi murmushi, ke kam kin bani zuciyar ta saƙa maki ko? Ta zaro ido, a'a. To faɗa me ta ayyano maki?
To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami fa nake muku fatan alkhairi.
Bismillah.